Abokin mai sanƙo ne ya yi ƙoƙarin tura sabuwar motar da aka siya mishi zuwa cikin ruwa. Wai birthday ne zai yi, sai iyayen shi suka bashi kyautar mota, shi kuma ya ce gaskiya ya rena wannan motan, ba irin ta yake so ba. Hakan ya sa ran shi ya ɓaci, ya shiga wannan mota ya tuƙa ta zuwa bakin ruwa. To sai da fa ya je bakin ruwa, sai ya yi ƙoƙarin ya tura wannan mota a cikin ruwa, kuma yana viewing fa. To bayan ya tura, sai ya sake wannan bidiyo a online, mutane suna kallo suka ce, "Kai, amma an yi shagwababbe kai." To abokin mai sanko ne fa. Mai sanko da ya samu labari ya ce tab, zai yi maganin wannan yaro. Ya zo ya mai wani gusha, haba, kawai wannan yaro ya faɗi. Allah sarki, mai sanko ya ce, "Gobe ma ka sake ai." Kaga mai sanko ya mai tarbiyya kenan. A shekarar 1954 ne aka samu wani mutum ya zo airport na Tokyo da passport ɗin da babu irinta a duk duniya. Wato mutum ne ya zo airport ya nuna passport ɗin ƙasar Tauret, sannan kuma duk duniyan nan ba inda ake kira Tauret. Masu airport ɗin suka sha mamaki, sai suka ce bari su yi bincike, suka kulle shi a wani ɗaki. To da aka zo duba shi washe gari, kawai sai aka ga ya ɓace, babu shi, babu alaman shi. Hakan ya sa mutane da yawa suke cewa wai baƙo ne daga wani duniya ya yi tafiya a cikin lokaci, amma Allahu alamu. Yawwa, to wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.